Atiku ya ɗauki kamfanin hulɗa da jama'a na Amurka kan dala miliyan 1.200 kafin zaɓen 2027. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ɗauki wani kamfanin hulɗa da jama'a na ƙasar Amurka (PR) kan kuɗin da ya kai dala miliyan 1.200 a wani yunƙuri na ƙarfafa martabarsa da tasirinsa a idon duniya kafin babban zaɓen 2027. Rahotanni sun nuna cewa wannan mataki na da nufin inganta yadda ake kallon Atiku a ƙasashen waje, kuma gina goyon baya daga ƙungiyoyi da masu ruwa da tsaki na ƙasa da ƙasa. Masu sharhi kan harkokin siyasa sun bayyana cewa ɗaukar irin wannan kamfani na PR alama ce ta yadda 'yan siyasa ke ƙara amfani da dabarun zamani wajen yaƙin neman zaɓe, musamman a wannan lokaci na tasirin ra'ayin jama'a ke da matuƙar muhimmanci. Sai dai wasu na ganin wannan mataki na iya jawo cece-kuce a cikin gida, inda za a tambayi dalilin kashe maƙudan kuɗaɗe a ƙasashen waje maimakon mai da hankali kan matsalolin cikin gida.